Wato kullum ni abin da nake gaya muku, abin da za a yi a zauna lafiya shi nake ta ƙoƙarin tara ku in sanar da ku kowane lokaci. Mu yanzu gaba ɗayan mu mun riga mun zama ƴan uwa, mun zama jini da tsoka, mun zama fata da ƙashi. Babu abin da ya rage mana yanzu in banda mu yi abin da na bayan mu za su taso cikin tarbiyya mai kyau. Don haka kowane lokaci ke Hajiya Maryam ke ce babba. Dama ina yawan gaya miki duk abin da ya faru ya kamata ki ji, ki ki ji kuma ki gani ki gani. Don haka kullum nake gaya miki domin abin da kike yi shine abin da Bashir zai yi a matsayinsa na babba. Abin da Bashir zai ku shi Ahmed zai yi. In kin yi abin arziki, Bashir ya yi abin arziki, to Ahmed zai abin arziki. Gida kuma za a yi zaman lafiya. Don haka kullum nake wannan maganar. Ke Bilki, ke ce mai matsala. Domin duk abin da ya faru ke ba kya bari in zo ki sanar da ni, sai na zartar da ba daidai ba.
To kuma shikenan sai in tsaya a dinga tauye min haƙƙina, ni ba zan rama ba?
Me ka magana tauye haƙƙi a ciki? In abu wani abu ya faru in na dawo ki sanar da ni mana, ba shikenan ba. Zan ɗauki mataki a kai.
Taɓijan, wallahi da kuɗin ubana da arzikina da arzikin ubana ba zan bari wani ɗan adam kamata ya taka na a doron duniyar nan mai shi ba, ba zai yiwu ba.
Kai Bashir, ka ji abin da nake gaya muku ko? Saboda haka ka tsaya ka nutsu kuma ka yi abin da ɗan uwanka zai iya biyan ka. To, shikenan.
Amma kana gani ko?
Me na gani?
Ah, Mom, ya maganan 50,000 ɗin nan ne?
Eh, ka shiga cikin durowa ka ɗebi kuɗin.
Sha sha sha. Za ka tambayi 50,000 uwa ka za ka tambaya tsuguna ba kana tsaye za ka yi magana wani 50,000.
Yaro ne, Yaro ne Alhaji.
Kina zai gina miki ko?
Yaro ne. Ni ma bari mu ɗana. To ai ta bi ɗanta.
Bilki, ina fa gaya miki ki bar da hankali. To, shi ke ki ɗauko min fayil ɗin da ke cikin ɗaki. Ki fito min da shi. Fito min da shi. Nan inda shi ya shiga.
Bashir, na san Ahmad ɗan uwanka ne, amma ba na son ka shige masa. Ka rinƙa bin shi a sannu a sannu. Ba wai ina son raba ku ba ne, amma kada ka shige masa akan sauran mu'amala.
To babu har sai na dinga wani bin sa wani sannan sannan.
Kai yaro ne. Kai yaro ne Bashir, ba za ka gane me nake nufi ba. Yanzu ka duba ka gani mahaifiyarsa duk sanda muka zo muka zauna a gaban mahaifinku sai ta ce ni ba 'yar garin nan ba ce, auro ni akai. Kuɗin mahaifinta ake ci, su ne masu dukiya, su ne masu menene, ka rinƙa lura. Kana kallo yanzu ya ce 50,000 yake so, ta ce je ya ɗauka. Tafiyar mu ba za ta yi ɗaya ba, Bashir. Ka rufa min asiri, mu rufa wa junan mu asiri. Don Allah don Annabi. Wata rana sai labari. Dan uwanka ne, amma dai baya baya. Allah ya maka albarka.
Maryam! Hajiya Maryam!
Na'am.
Zo nan. Hajiya Maryam, me yake faruwa a cikin gidan nan? Duk da kusa da kuke yi da ke da Bilki a cikin gidan nan, wato bai ishe ki ba? Duk rashin mutunci da yake faruwa a gidan, ina kau da kai, ina kuma ke nake wani nuni, duk bai ishe ki ba? Sai an zo aka yi garin barbaɗe a cikin abinci? Wato yau kenan ake nema. Ko? Bilki! Hajiya Bilki!
Na'am darling.
Wato wannan shine rashin mutunci da aka shirya muke na ko? Eh? Hajiya Bilki. Kin ga abin da ya faru ko? Kin ga abin da ya faru ko? Ki duba ki gani barbaɗin da aka yi a cikin abincin nan ko?
La ilaha illallah Muhammad.
To shi kenan, wato mutu kenan ke so ko me ake nufi?
To ni Sai dai haƙuri, ka san abinka da auren bakin aure.
Tambayar da kike kenan.
Wallahi mutum ya tsallake garin su ya tafi can wani gari ya yi aure, bai san irin da ya auro ba. Ina faɗa da zafi.
To Allah yana gani kuma yana tare da ni. In sha Allah ba abin da ya same ni.
To kai ma kenan da kake gwada banta, ni ina ne? Wani matar ma ai shaƙi ni za ta yi ta yanka ni a gida. Munafuka algunguma, Allah ya tona asirinki, kuma wallahi kaɗan kenan kika gani. Jaraba gayyan na ya gayyan tsiya.
Allah, Allah, Allah ka nuna mai gaskiya gaskiyarsa. Allah kana gani Allah.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Yan gata haihuwar dangi. Sai yanzu aka dawo daga unguwa? Tun yaushe na ce ku je ku dawo? Eh, wato ganin mahaifinku ya rasu shi yasa kuke so ku fi ƙarfi na a gidan nan ko? Saboda ni ban isa in gaya muku ku ji ba ko?
Umma, wallahi taxi mota ne, babu go slow ne ko? Wallahi Umma, haka ne, taxi ne ba mu samu ba.
Tunda kun fita ai yau sai a rasa mota. To bari in gaya muku, zan je in gaya ƙanin mahaifi. Ba za ku fi ƙarfi na a riƙa nuna ku ana cewa 'ya'yan mace ne ba. Na gaya muku.
Dan Allah Umma, ki dan Allah. Wallahi ba za mu.
To ya wuce na ji. Sai an min laifi a zo ana ni haƙuri. To a wuce a je a tuɓa kayan, sai a zo a ɗora min tukunya.
Bashir, abin da nake so da kai. Bashir, ka sa idanka da hankalinka da basirarka ka mai da shi karatu. Allah ya taimake ka ya baka sa'a ka ci wannan jarabawa. An ce ko ka kusa gama?
Eh, saura wata 2.
Alhamdulillah.
Jaraba.
Bashir, ka fidda ni kunya. Kana kallon aƙubar da nan muke ciki a cikin gidan nan. Gori ma kawai ya ishe ni. Amma bakin da ka gama ka samu aiki, kaga ka huta, ni ma na huta. Don Allah, don Allah, ka mai da hankalinka a karatu, ka ji?
Insha Allah.
Allah ya taimake ka.
Insha Allah. Zan fito da sunan Allah. Insha Allah zan ci jaraba.
Allah ya sa, ni ma ina nan ina ta addu'a. Duk sallah addu'a zan maka, sallar nan guda biyar, ba sallar da zan yi ban tsaya maka ba.
Ni ma tuna ma an ba mu ma assignment. Ai gara ma da kika.
Eh wallahi.
Wallahi gara da kika tuna.
Ba da sa'a. Allah ya ba da sa'a. Ka gama ka samu aiki ka huta.
Zo sayan kasa ne kuma?
Eh wallahi mun zo siya.
Allah sarki, wallahi ne ma shi ne. To waye jarumin ki ne da Allah? Na ga kin siya ne haka da yawa kin kula a hannu.
Ko ya kuma sadaka ba.
Eh.
Roxy.
Dole sai ni ma kun kige yana burge ni. Allah. To da Allah zan miki wata tambaya. Allah da nan gidan sa. Gaskiya za ki faɗa mu mata.
Idan ka je gyaɗe-gyaɗe wurin run
Eh.
ka tambaya, za a nuna maka.
Eh. To shi ke. Allah ya da zaki. To da Allah mai sunan ki?
Sunana Zara.
Zara.
Kai ban gaya musu suna.
Ni sunana Ahmad. Wannan kawai kice?
‘Yar uwa ta ce. Ina gajiya. Ya aiki.
Lafiya ƙalau. Lafiya ƙalau.
Allah ɗebo mu ruwan sha. Ɗebo mu ruwan sha nan.
Wa'annan da kicin ka je ka ɗiba da kanka mana, sai na je na ɗebo ma, ni mai aiki ne? Ka je ka ɗiba da kanka mana.
Wannan yake kanka ne? Ni bai san aike ka ba? A ni ban wato ban isan aike ka ba kenan ko? Saboda kai da mu kare na mutane. Ba da ma a saka aiki kai.
To ba da kanka mana.
Haka kai ma. An gama magana you're very stupid. Wai ina zaune nace wai dan kamun ruwa wai nan da nan wai tashi din. Saboda kare na mutane ko?
Bashir, Bashir, ka dinga haƙuri. Nan da nan da sai ka je ka ɗebo abinka. Ka dinga haƙuri.
Hayaniyar me nake ji?
Yi haƙuri, Ahmad.
Hayaniyar me nake ji?
Na sa shi mai ɗabban ruwa ya ce ba zai jibe mara shi shine na kwaɗa mata.
Kai!
Ka yi haƙuri.
Ka faɗa masa tafi? Dala bi shi karama. Ɗaya kuɗa ne ba zai haƙuri ba yau na ji. Saboda me? O yaron da ya cuce shi ko?
Ba haka ba shi babba ne.
Je ka karama. Zo babban me? Saboda me?
Ka ki haƙuri.
Amma yanzu babu ai abin da kike bai dace ba. Yanzu yaro ana masa magana kike kina cewa
Bawan ka ne?
Ya me
Ka kira mai aiki mana gidan nan.
To zo karama din zo.
Kai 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 haka kamara.
Kai, na ce ka fita.
Kamare shi.
Bashir.
Au. To shi kenan, billahi la ilaha illa huwa, bala'i kun daga ganin sa a gidan nan kenan.
Babu ni wallahi babu ki dinga bari da matan nan.
Mu ba za mu ga bala'i ba, Allah ya ba ku haƙuri.
To billahi ni sai rama mishi cikani idan ba rama masa ba shan giya ne.
Dan dai abun kunya, dan abun kunya, na ce dan abun kunya.
Cika min hannuna, cika min hannuna, cika min hannuna. Ki cika, kai ki shiga ban daki, kai ki. Wayo Allah, wayo Allah.
Taso. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannu.
Allah ya.
Sano.
Wayo Allah, dan da zaka ba kai ka janyo mu zaka ce min sannu.
Ba sa haƙuri, ba sa haƙuri.
Wallahi masifa kun nan ganin masifa a gidan nan kenan Allah wallahi.
Allah ya ba ku haƙuri.
Wannan ma sai ya zama muku bala'i a cikin gidan nan wallahi.
Mu ba za mu ga bala'i ba wallahi.
Mama mu je wallahi wallahi gobe sai na rama.
Ba za mu ga bala'i ba, Allah ya ba ku haƙuri. Allah ya kai mu gobe.
Wallahi tallahi kun ganin bala'i kenan a gidan nan
Allah ya kai mu gobe.
Kai.
Allah.
Mu ba za mu ga bala'i ba.
Wallahi wallahi kun duk wannan ma sai ya zama masifa a tare da ku wallahi tallahi.
Wallahi mu ba za mu ga masifa ba, Allah ya ba ku haƙuri. Kai. To ka ga abin da nake nuna maka ko? Nake cewa baka da hankali, abin da nake nuna maka.
Amma babu ya ba babu wanda ya rage ce ya ba za mu ga mai ba haka ga mu muna yi ko a titi ko a nan waje ko makota in sun kira mu ai muna ba su girma da.
Nuna masa. Bashir duka nuna masa aka yi maka, shi ya maka uwarsa taimun. Ubangiji Allah ya baka sa'a ka samu aikin nan. Ka huta in huta. Fidesi! Fidesi! Ya abin da ya kawo min.
Ya zo.
Kai, amma Allah ya mishi albarka. Sai ni suke da riga.
Wallahi. Zan je mu nuna wa Umma.
Can ba so da ke nake. Mai kyau na asali shi ya dace haka nan yake.
Zahiri kuke.
Na tashi a guje inuwar ƙaunar ki na fake.
Zahiri kuke. So ka zauna tsaron kani nake. San kani nake bani hannu na ka in riƙe. A zahiri na ce ban gwadon ka batun hakan yake. Zahiri kuke. Kake da in mace in ka so ni kwa zanen nake. Zahiri kuke.
Baɗini kwa asiri can yake, zahiri kike fargaba duk yau na tsallake.
Ni ko Ahmad, wai dan Allah me yasa yanzu aka alƙawarin ka baka zo? Haka je na zauna a gida shiru shiru baka zo ba. Me ke faruwa ne?
Zahra'u kenan, kin san na gama makaranta. So business din mama na wallahi nake dan kula mata da shi, shi yasa suke riƙe ni haka a office haka da sauransu.
Ni ko Ahmad, na manta da ran nan, ina wannan naka wanda ka nuna mana ya masu Bashir ko? Wannan yanzu gidanmu ran Firdaus.
Bashir din?
Wallahi. Ai da tambaye su ce mun dan makarantar su da makarantar su ɗaya. Har suka ma dan zaga gari suka dawo.
Bashir ne? A ba ko. Zan gaishe.
To, Hajiya Maryam, da ke Hajiya Bilki. An ce da ranar wanka ba ɓoyen cibi. Tsawon lokaci wannan al'amarin ya gina damuna a zuciyata, kuma na sha ɓoye abin a zuciyata don ba na so ku sani. To amma tura ta kai bango, lokaci ya yi kamata sanar da ku. Gaskiyar magana.
Bari koma hannun dama.
A'a, zauna mana. Zauna da Allah. Ki zauna. Wato abin da yake faruwa, kuɗaɗe na kwangila da nake yi su ne suka makale. Dama wannan al'ada ce ta canjin gwamnati a kowane lokaci. Duk lokacin da aka ce an samu canjin gwamnati, to duk wanda ya yi aiki na kwangila irin namu to ya kan samu ya tangarɗa. To irin wannan abin ne ya same ni. Yau sama da sati 3 ina cikin wannan halin, amma ba na so ku sani. To amma ta tabbata dole sai kun sani. Inda kuka sani ina yin harkokina na kwangila da kuɗaɗe ina da su a ƙasashen waje. To lokaci ya yi da dole sai na kai ga tafiya ƙasashen wajen nan. Kun ga kwashe sai na sanar da ku. Tunda wannan kuɗaɗen sun makale, to ina so in je can da kuma kuɗaɗen da suke can kuma in ga meye zan iya kamowa in zo da shi gida domin ci gaba da sha'anin rayuwa. Don haka dan Allah dan Annabi, dan Allah dan Annabi, Hajiya Bilki, Hajiya Maryam, don Allah ku haɗa kanku. Ba na so in je in yi tafiya in dawo in zo in tadda wani abun da ba shi kenan ba a cikin gidan nan. Raina ba zai so ba.
Kuma ko na tafi, dole hankali ya zama yana gidan nan, domin jin tsoron me zai faru bayan bana nan. Saboda haka ne tafiyan nan nan da yan kwanaki kaɗan zan yi ta. Ina tabbatar muku da cewa ina so ku zauna cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Don Allah kada ku bari in dawo in samu wani abin da ba shi ba a gidan nan.
Ai abin ba daga gare ni ba ne. Ni ba baƙon zafi ba ne, ita dai za ka gaya wa.
A'a, ita ma ai ba komai. Ba komai, ita ma ba wani matsala ba ne za a samu insha Allah.
La ai ba komai.
Yawwa.
Ko yaya ai sai mai zaman mu lafiya ko?
Gaskiya.
Ai ba wani abu, ai mun zama kamar uwa ɗaya uba ɗaya.
To alhamdulillah.
Ai ba wani abu.
To alhamdulillah.
Insha Allah za ka fitar da gida kamar kana nan.
Alhamdulillah.
Ai ba komai.
Alhamdulillah. A Hajiya Maryam. Da komai jakar take ɗakin ki. Zan ba ku wasu checks saboda shafin tafiya ne.
Ni a hankali kake bige ni. Amadi. To yanzu dai Allah ya yi na cika alƙawarin siyan mota, ga makullin mota. Surprise. Wallahi taka.
Gaskiya na gode mu.
Duk inda kake so ka shiga.
Wani Ya naga ana ta murna ne haka.
Ka nuna yan uwa. Hajiya Maryam.
Sai murna kuke ta yi ne haka.
Wallahi mota na siwa hannu na mata makullin.
Mota. Tabarakallah. Allah ya tsare.
Ya naga baki abin nan sosai murna.
Haba Hajiya Bilki, ni ce ko mai murna. Allah ya kare shi.
Wallahi amin amin. Alaikum salam. Yawwa.
Allah ya tsare.
Yawwa.
Kai musu murna. Mota aka siya wa Ahmad.
Nuna mishi makullin mota.
Mota?
Eh. Wallahi mota na sai mishi zai dinga duk inda zai je. Yawwa amin.
Allah sa lafiya ta kai.
To amin.
Allah sanya alheri Ahmad.
Haka za ka ɗan rage mai hanya wani sa'in.
In za ka je school sai kan magana.
Ba wani abu.
Babu wani abu.
Amma ba lakcar sassafe ba haka dai in ta rana ce ko?
A dinga a hankali. Ka san yadda
Kamar lakcar safe.
Yau babu mu je in ga miki yadda.
Da ka ba makarantar sassafe ta sassafe ce ba za ka mutum ka kai shi ba.
Haba mama.
Sai dai kamar ta rana, idan ta rana ce sai ka rage mai hanya. Ko ka kai shi inda zai samu a caɓa.
Share shi ma. Ni ba ma zan ɗauke shi.
A'a, ka ɗauki ai arziki ne. Ai ka nuna mutum kafi. Allah, amma ka ajiye shi inda zai samu a caɓa. Daga can kwankwana sai ya hau a caɓa.
Kar ma ya shiga a ce motar
Sai ya ce ya karya ce kai fuska ya ce. Ahmad. Wallahi kai ai mun gode Allah. Na ji daɗi wallahi siyan motar nan.
Kin ga awar ko?
Ya? Kin ga motar mu? Dan Allah.
Yanzu kamata yi sai mu shiga ciki kai mu a zazzagaya da mu mu ga gari.
Ok, yawo kike so?
Eh.
Ina kike so ki je?
Roxy Koko a kan Roxy.
Shi ke da muke.
Hajiya Bilki, gurin ki na zo.
Ina sauraron ki.
Da Allah ina neman alfarma ne. Kiranta min kuɗi. Ina son Bashir zai je ya karɓo satifiket ɗinsa.
Jirgi. Haba Hajiya Maryam. Ke a tunaninki yanzu idan na baki aron kuɗi, ta yaya zaki ki biya ni wannan kuɗi? Ina kuɗin da Alhaji ya bar muku? Har ya ƙare na gurinku ne? Ba zai yiwu ba. A gaskiya ni kuɗina na juyawa ne, ba na bada aro ba ne.
Baba.
Idan kuma kin yarda, zan iya baki kuɗi bashi da ruwa. Nawa za ki ɗora min akan abin da zan baki?
Baba, bari in je akwai wani abokina. Ina ganin zai ranta mana.
Mu je ɗaki. In baka sarƙa. Akwai sarƙa ta ina kullum baka. Sai ka je ka siyar ka ansa.
Sarƙa baba.
Ba wani abu Bashir. Ka je ka.
Sauran zannuwa. Ɗaya bayan ɗaya su ma za a fito da su. Da ‘yan kwalaye da mayafai. A hankali.
Duk kayan da kika mallaka sai sun kare.
Kwata-kwata matan nan ta hana mu sakat a gidan nan. To duk wani abu da baba ma shi kansa ya fara gajiya, saboda wani abubuwa ma duk ba ma ya kula da su. Yanzu kuɗin makaranta na ne za a biya. Kawo kuɗin makaranta da za a biya, baba ta rasa yadda za ta yi. Dole ta daure ta dage ta yi wa matan nan magana. Ta ce da Allah ta taimaka da ɗan kuɗi rance ma. Ya mun kuɗin makaranta. Ko ita san ba ta da kuɗi, kuɗinta na juya ne. In kuma ma za ta baya sai dai a faɗi so nawa za a rabanya mata.
Wato kuɗin ruwa ma kenan.
Eh. Wallahi shine babu ce to tunda haka ne bari ta fidda sarƙar ta. Nace a'a babu, ka tabbar sarƙar ta. Dole dai ba yadda zamu yi dai sarƙar yanzu dai aka je aka sayar da shi na je na biya kuɗi.
In sarƙar ta fita ta baka ka je ka sarƙa abin nan.
Saboda haka ni irin wannan abin da yake faru ni ba daɗin sa nake ji ba. Kuma za a samu ita mama Bulki ne a mata magana, yana da kyau a yi mata magana. Bai dace ba ana zaune waje ɗaya a dinga haka.
To ba komai. Allah ya maka albarka. In Allah sa da zan je zan same ta.
To shi ke
In Allah sa ba komai. Kuma komai mai shige ne. In Allah sa da komai tsanani sauƙi na gaba.
Gaskiya ne.
Ba komai.
Gaskiya ne. Na gode.
Allah ma albarka.
Amin.
Sauka lafiya.
To a gaida su gobe.
Yawa, sauka lafiya. Harkar rayuwa ɗan adam sai ka ce wani duniyar nan fa barinta za a yi gaba ɗaya.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Bashir, ka dawo?
Lafiya.
Ya aka yi?
Na biya baba.
Alhamdulillah.
Na biya.
Alhamdulillah.
Ya sai ina.
Mun gode wa Allah, komai ya kyau.
Ah, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Allah na biya.
Kai, ai ka gani biyan buƙata ya fi dogon buri.
Na baba.
Duk nake Ba komai.
Wannan matar, wannan matar.
Sai daga baya nake jin haushi ne sa na tambaya.
Wallahi tallahi, wallahi tallahi da bakin ciki ne kawai abin da.
Ba komai. Wata rana sai labari. Yanzu abin da za ka yi sai ka fara neman aiki.
Insha Allah.
Eh. In Allah ya yarda duk abin da ka taba za ka ga buɗi.
Insha Allah.
Duk abin da ka taba za ka ga buɗi a kai. Albarka annabi da Qur'ani.
Na gode.
Wannan abin da suke taki ne. Kada ka damu.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Je ka ci abinci.
Ya mai hankali mai koyin halin magani, san ki sami kwalli abin nufi na wato tozali na hangawa da ido na guna ke ce shakallo.
Sannan a hankali soyayya ke sa tozali. Kun ga masoyan juna suna ta soyayyar su a hankali. Duk duba duba soyayya ita ce mai cancanza salo. Ya mai hankali mai koyin halin manzali. Sau kai kamin kwalle abin nufi na wato tozali. Na hangawa da ido na gona kai ne sha kallo. Sannan a hankali soyayya ke sa tozali. Kun ga masoyan juna suna ta soyayyar su a hankali. Duk duba duba soyayya ita ce mai cancanza salo.
Ya mai hankali a bar sauna mai kyalkyali, yanki da ɗaya dole a ido ya sa tozali. Ga wani kwalkwalin zinare zan zama adali. Na ɗora bisa kanki sarauta ke na ɗakin ɗaukullo.
Sannan a hankali soyayya ke sa tozali. Kun ga masoyan juna suna ta soyayyar su a hankali. Duk duba duba soyayya ita ce mai cancanza salo. Ni na jinjina a gare ka masoyi mai kula. Zo zan bayyana maka sirri ta ko a hankula. Hasken zuciya mai sona mai kyan salsala. Dina a hankula ya
Na ta yi miki sansani a cikin zuciya, ni ma ta yi suka mashin ya fillo.
Na hankali, soyayya ke sa tozali. Ko ga masoyan juna suna ta soyayyar sa a hankali. Duk duba duba, soyayya ita ce mai cancanza salo.
Ya mai hankali mai koyon halin magani, sun ki sami kwalli abin nufi na wato to zai na hangawa da ido na guna ke ce shakalle.
Na hankali, soyayya ke sa tozali. Ko ga masoyan juna suna ta soyayyar sa a hankali. Duk duba duba, soyayya ita ce mai cancanza salo. Soyayyar ka tara samin raina ta shige. Ta tsotsin jini ba wai da wuya ya kage. Sarkar so da ƙauna gona kai mini zargage. Zo ka fitar da ni mai sona, kar da magauta sai gwalo. A hankali, soyayya ke sa tozali. Ko ga masoyan juna suna ta soyayyar sa a hankali. Duk duba duba, soyayya ita ce mai cancanza salo.
Na fitar da ke daga kangin so na yi magani, ni ma san kiya bijiri na yi min sansani. Ni sulhu na cire miki, ni ma ki cire mini. Ni ceto na juna, soyayya mana huda duk ya illo.
A hankali, soyayya ke sa tozali. Ko ga masoyan juna suna ta soyayyar sa a hankali. Duk duba duba, soyayya ita ce mai cancanza salo.
Ya mai hankali mai koyon halin magani, sun ki sami kwalli abin nufi na wato to zali na hangawa da ido na guna ke ce shakalle.
Ya mai hankali mai koyon halin manzali. Sau kai ka da kwalli abin nufi na wato tozali. Na hangawa da ido na gona kai ne sha kallo. Na hankali, soyayya ke sa tozali. Kun ga masoyan juna suna ta soyayyar sa a hankali. Dudduba duba.
Yanzu hoton mutumin ne tun da maka hanyar ba ka manta da ita ba. Sai za manta da kai kuma gashi gashi. Tana zuwa kwa.
Abubuwan ne duk sun mana zafi. Mun tura application, ba wani labari, ba aiki, kawai kullun zaman gida ta ko ina zafi.
Kawai yanzu wannan na kana kama application letter ɗin nan. A kai dan Allah.
Wallahi.
Ga!
Assalamu. Ah, an yi gaba, an yi nisa.
Na ɗaki na fa lalace ma.
A to baka magana da yake gida kirawo Jax ya zo ya gyara maka ba. Ka ga ko ya leko ba zai magana.
Wayo Allah na. Wayo.
La ilaha illallah. Rasulullah sallallahu alaihi Sun ci gaba. Sun ci gaba.
Baba! Baba! Sannu! Sannu baba! Lafiya? Ahmed! Baba baba!
Au.
Mama, kin ganta?
Au, muna kallon talabijin.
Sannu baba!
Sannu. Wayo. Sannu.
Dokta, ya ba na kar ka samu damuwa sosai. Samu damuwa. Insha Allah shi za ta miƙe in Allah ya ba wani abu, sai dai dama dai abin da ya fi dama ta din yanzu mun ɗanyi wannan ɗinsa da yanzu ta samu ɗan sauƙi a ɗan sauƙi kasa. Sai dai problem akwai wani ɗan abu ne da muka discover a zuciyarta wanda yanzu shine za mu yi aiki a kai. So in Allah yadda, insha Allah, yanzu dai abin da nake so da kai, za ku je ku samu 20,000. 20,000? Ƙwarai kuwa. To ai 20,000. To mu dai ya abin da za mu iya yi mata a matsayin mu na likitoci mun yi mata. Wannan kuma ya rage na yanzu ma na sa a kai ta ɗakin da za ta ɗan huta, ta ɗan kwanta, ta ɗan wannan kafin mu samu wannan kuɗin da za a yi mata wannan aiki. Dole ne sai an mata wannan aiki.
Wallahi wani ɗan matsala ne ke tafe da ni. Allah da Annabi ko za a taimaka min da 20,000. Mahaifiyata ce ba ta da lafiya.
20,000?
20,000 kawai.
Kan daga fara turai. Ki taimaka ma 20,000. Dubu shida kake ji. Me bambancin da shida? Kai wannan kai ɓarawo ne ma kai. Ni ka san matsalar da nake ciki. Na shi ganin da Allah malam. Hello? Hello, Hannu, kina ina ne? Ki zo ki karɓi wannan 50,000 ɗin. Ki yi haƙuri, zo ki karɓa, ya haƙuri, ya haƙuri. Ban samu da wuri ba ne, ki zo ki karɓa, ya haƙuri. Ok, na gode. Na gode.
Ina jin. So yanzu dai yake bar a bar wannan. Ina so in zo miki da wani surprise. Kin san me wannan? To mun riga mun gama magana a gida, za a kawo kuɗin aure. Ma'ana sadaki.
To ana mun kai ake jira tuntuni.
Ko? To shikenan, Allah yadda gobe da yamma su kawo, za su kawo kuɗi. Dama ta ke nake so in ji ta bakin ki. Amma tunda kin ce ni ake jira, shikenan gobe za a zo.
Shikenan. Ni kuma yanzu idan na shiga gida zan musu bayani. Idan ya so da daddare idan ka zo sai ka je maka ko? Amma da daɗewa ina son in maka.
To Allah ya sa alheri.
Ka san Bashir da Firdaus suna soyayya.
Eh, na san.
To amma ita ba ta so ka sani. Ka gane?
Eh.
Shi sa ta ce ta gaya maka. To tunda na ga abin ya zo haka, tuwo na maina, duk ta abin ya zama 'yar gida. Yanzu tunda abin ya zo haka za a kawo kuɗi na, idan ka je gida sai ka yi bayani a haɗa da kuɗi na da nata a kawo.
Kai!
A abin.
Haba. Allah ya kiyaye. Ni in haɗa aure na da 'ya'yan haure?
Wani irin haure?
A ba komai. Yanzu abin da za a yi kawai, gobe dai da yamma ki expecting su kawo, za su kawo kuɗin aure. Yauwa, saboda haka shi Bashir ɗin daga baya in gane a yi irin a yi maganan nashi. Amma ki dai share ka ba da karki da sai gobe. Ki gaishe da safe. Wallahi mama ko wai a ce wai wannan Bashir ɗin, wai gidan da nake neman wannan yarinyar za da nake gaya miki, kin san da zancen ta dama. To akwai wata yar uwarta Firdausi. To wai ita Bashir ya je ke nema.
Bashir ɗin?
Bashir.
Lalle wannan ko ɗan ƙwalƙwala. Yanzu shi Bashir ya rasa duk gidan da zai je nemi aure sai gidan da ya ji kaje ka fara neman yarinya a gidan?
Kuma maganan ma wai yanzu aure ake, suna so a haɗa auren mu da ni da shi duk akwai kuɗi lokaci guda.
A ba zai yiwu ba. Wallahi ba zai yiwu ba. Duk matan garin nan gaba ɗaya, duk gidajen da 'yan mata suke, ba zai je neman aure a wani gida ba. Lalle sai a gidan da ka je neman aure ya ce zai je aure 'yar uwata. To shikenan, ka sha kurmin. Zan je har gidan su ita yarinyar Firdausi. Zan je zan samu mahaifiyarsu. Duk yadda za a yi kasu da su bari a ba Bashir saboda me? To ai na gaba ya gaba, na baya sai labari. Wallahi ai ramin kura sai ƴaƴanta, gadon ƙara sai fanna wutsiyar rakumi ta nesa da ƙasa. Babu inda za a ce kai zai haɗa kai da kai, saboda uwarka ni na fi uwarsa kuɗi. Ka gani, usuli na fi uwarsa usuli. Saboda haka babu abin da za su gaya mana, balle ya dinga neman ya haɗa kai da kai.
Ga sai aure.
Kishi kishiyarka ne kawai.
Ba ma fa 'yan garin ba ne.
A bar shi, kishi ike da kai, na fahimta. Uba ɗayan da kuka haɗa duk da ishe shi ba ma sai kishi da kai da ƴan uwanci. To zan yi maganin su wallahi, da shi har mahaifiyar ta.
Yanzu za mu je.
Aure kuma ba zai aura ba, zan je har gidan da samu mahaifiyar su ka sha kuma maka. Wannan amma ba zai yi ba, kar ma ka damu. Ba zai yi ba. Na zancen banza ne, zancen wofi wallahi.
Ya jikin Hajiya? To ni yanzu abin da ya kani ba wani abu. A da safe ba bai sa kira ni. Ya ce in je in samu manajan bankin nan, kuɗi sun fito kuma za mu tafi Lagos jibi.
Dan Allah, dan Allah, mu je, mu je, mu je dan Allah. Saboda dokta ɗin mu je.
Yanzu in muka je za mu tafi wajen su, muka je wajen su duk abin da ke ba.
Ba mu je kawai, a'a ba komai. Mu tafi kawai wani cikin gida.
Ai ba wani abu, insha Allah, tun da dai an samu kuɗin, Allah ya yarda za ta samu lafiya. Allah ya yarda, Allah ya yarda. In dai mun mata wannan aikin, insha Allah ba wani abu. Allah ya yarda daga nan zuwa gobe jibi, Allah ya yarda za ta fara wannan, za ta fara warwarewa insha Allah.
A dokta na da
A insha Allah ba wani problem, Allah ya yarda, Allah ya yarda. In dai muka yi wannan aikin, Allah ya yarda komai zai
Allah ya tabbatar da ma zai ne ko?
To shi kenan, Allah sauka lafiya.
To, Hajiya.
To, ina jin.
To, Hajiya, ni dai yanzu dai zan tafi.
To.
Amma ina son in sake jaddada miki wani abu ne akan zance da dai miki dai a ɗaki. Ki dubi Allah, ki duba yadda wannan lamarin yake. Yanzu a ce ka ɗauki ɗanka, ki ɗau ƴarki saboda Allah ki baiwa Bashir. Ina ma zai yiwu haka? Gasa fa yake da Ahmed kenan. Kuma bayan nan uwarsa fa mahaifiya fa ba ɗan haure ce. Ba a san fa asalinta ba. Auro ta aka yi fa daga wani gari fa ta zo ta haifi Bashir. Kuma ke ki ɗauka ki haɗa da ɗanki?
Kin san ai shi wannan abu na gaya miki, ƴaƴan nan ba ni nake da iko da su ba, dangin ubansu su ne komai. Amma na ce miki ki yi haƙuri, idan aka duba aka ga abin da ya kamata sai a zartar.
Duk da na san dangin uba ke da hakki akan komai, amma ke ma a matsayinki na uwa mahaifiya dole za ki ba da taki shawara, dan ba za ki ba da shawara muguwa ba ko? Ƴaƴanki na bai kika haife su ba.
Haka ne.
Ki duba ki ga wannan mahaifiya tasu saboda Allah da a nan mahaifiyar shi Bashir.
Baki sani ba tunda ba kowa ce zuwa ce garin nan. Mai ya ce, shegiya ce, ba ta da asali, baka sani ba. Ka ɗauki ɗanka ka haɗa da ɗan wani. Kai ne dai neman son dan sai ɗaya aure? Ka janyo ja ta ja kilu ta ja bau.
Hajiya Bilki, ba na ki ta taki ba. Shi baƙon haure ai ba shi ne maita ba. Dan mutum ya zo ai ba shi ne maita ba. Kin gane abin da nake so? Tun da na ce ki yi haƙuri, ki yi haƙuri ɗin, idan muka duba muka ga abin da ya kamata, to sai a aiwatar da shi. Ai ba wani abu ko?
Kenan yadda kuka yi domin a yi waya duk zan ji ko? A dai taimaka min.
Yawwa, zan gaya miki insha Allah.
Allah a taimaka. Yawwa.
To ki gane gida.
Yawwa gida ya ji.
Na gode.
Yawwa. Alhaji Guduma. Wato abin da isa ka gana ce ka zo. Zance ne yi zance. Ka san yau da gobe sai Allah. Kuma yau in mu ne to gobe ba mu ne ba.
Gaskiya ne.
To dama maganar business ɗin nan nawa da kake tafi min da shi ne. Kaga yanzu Allah ya yi. Ahmed ɗan wajena ya tasa. Ya girma, ya mallaki hankalin kansa. To shi ne na ce yanzu zan kira ka maganar kasuwancin nan. Tafiyan nan Dubai da za ka yi. Sai ku haɗa, sai ku shirya komai, sai ku tafi tare, ka dinga nuna masa irin yadda kake tafi da wannan kasuwanci, shi ma ya dinga gani ya dinga koya, sai ku dinga yi min tare. Ahmed, ga Alhaji Guduma fa.
Barka dai Alhaji Ahmad.
To ka ji dalilin nawa ke.
Allah sarki. Ai ba komai hajiya.
Allah sarki.
Ai Ahmad nawa ne.
Eh, gaskiya ne.
Kuma insha Allah duk abin da dai ya kamata in nuna masa, zan nuna masa.
To kuma kaga tunda yanzu so nake in mishi aure. Tunda ya mallaki hankalin kansa, ya gama makaranta, me ya rage kuma ya samu sana'a yi? To tunda Allah horon dukiya, kuma ga ka kai na amincewa, kai na dora duk dukiyar nan tawa, kai kake tafi da duk kasuwancin nan tun yana kankani, to yanzu tunda Allah ya sa ya tasa, shi ne nake so ku dinga yi tare. Kaga idan ya ga yanda ake yi a halin yau da gobe, shi ma sai ya dore a kai.
Ba komai.
Allah sarki.
Ba komai.
To fa na gode.
Ba komai.
Ahmed, ka lura. Ka ji ko? Duk abin da ya ce ka yi ka yi, abin da ya ce kuma ka bari ka bari. A hankali ka fahimci komai da komai. To Allah ibada sa'a. Allah sa'a ya sa'a.
Sai fa kayan haƙuri. Sai kayan haƙuri.
Kwarai, harkar kasuwanci ba sai da haƙuri, ka ji ba zafin rai.
To bari komai.
To fa mun gode.
Eh, ba komai, sai ki turo min shi.
To mun gode Alhaji. To sai ka same shi a ofis ko? To ka gaida gida.
Amma mama, Allah ya sa dai aikin ba wahala da yake san ban saba da wahala ba.
Ha, ba wani ma da wahala, kai ba namiji ba ne? Namiji ai dan jurewar wahala ne. Dukiya ta ce fa. To kana so ta salwanta ne dukiyar nan ne? Ka ga mutumin nan baka danki ne ba na baba, ban san shi ba. Na dora mishi dukiyar nan. Idan ya nuna maka kana gani a hankali ba, sai mu zame kuɗin mu kore shi tafi.
Kan mai guduma.
Eh. Ya madinawa.
Mai zamani shine mai birgewa, mai nuna haɗama bai kosawa.
Mai zamani shi ne mai burgewa, mai nuna haɗama bai kosawa.
Domin murna na ta kai zaki mai kore ɗaci baki tantuwa na ɗanɗana soyayya ban kosawa sannan ba zan bari.
Ka ɗauya mini linzami jawo ni in mi soyayya da mutane so wanda ba so ko da ba sisi ba fatawa so kauda gardama so shiryawa.
Zancen ki zanen dutse ne baya goguwa.
In ka faɗi mini zan yarda ba zan mantuwa.
Mai tarin albarka yar dattawa. Sarki na dada ban fasawa.
Salamu alaikum.
Ka da lafiya?
Lafiya.
Madalla.
Ina Bashir?
Bashir ai ya samu aiki.
Ya samu aiki.
Yana Lagos.
Yaya Ahmad, ba da wani matsala ko? To gaskiya ne, bai ya kamata
Ka je kai wanka kai.
Dora abinci.
Wane ne?
Yayin babba ya kai mishi ɗaki. Ni ba shi ne dora abinci. Da kike dan Kike sa mishi akwatin shi.
Sannu da zuwa.
A ai dole a zuba abinci.
Sannu, ya gajiya?
Alhamdulillah, alhamdulillah, ai gajiya kuma ta lafiya.
Ai bayan tafiyar kaɗin namu mun ɗan shiga wani hali daban-daban. Kaga dai farko zo zai karɓo ta satifiket ɗinsa na makaranta, muka rasa kuɗin da zai karɓo, muka nemi bashi muka rasa, sai na bashi na ce je ya siyar ya karɓo. Na zo na kama rashin lafiya na faɗi, ban san ba ma aka yi na asibiti. Ya ta kwanga kwanga yadda zai ya samu kuɗin magani, ya faɗa na ya faɗa can. Allah da ya taimaka ya samu ibiya. Allah ya taimake shi sai ya samu aiki. To yanzu ya tafi samina na kwana 3 zai yi, jiya ya tafi, kai kuma sai ga ka yau.
Iko Allah.
To amma na san duk abin da ake ciki zai yi waya ko don ya ji lafiya ta ma. To in ko ya ji ka zo, to na san ba zai zauna ba, zai taho.
Haka ne. To abin da nake so da ke, ko da yayi waya kada a gaya mashi cewa na zo. A ƙyale shi sai mina sai kama sai mina sai kaf kafin wani abu. Kada a gaya mashi cewa na zo, domin al'adar ma'aikaci inda duk ya je samu kansa yayi semina to in aka tura shi inda zai aiki sai an bashi akalla sati 1 ko 2 da ya dawo garin sai zo ya shirya kafin ya tafi wajen aikin shi. To lokacin in ya so in ya san da ba wani matsala, a ƙyale shi kada a gaya mashi. Iko Allah. To ba ku ne, Allah ya ƙara lafiya.
Allah ya ƙara lafiya. Kuma alhamdulillah, dama haka sha'anin rayuwa yake. Saboda haka
Mun ɗan shiga wani hali daban-daban. Kaga dai farko zo zai karɓo ta satifiket ɗinsa na makaranta. Muka rasa kuɗin da zai karɓo. Muka nemi bashi muka rasa. Sai na bashi na ce je ya siyar ya karɓo.
Ko Allah.
Na zo na kama rashin lafiya na faɗi, ban san ba ma aka yi na asibiti. Ya ta kwanga kwanga yadda zai ya samu kuɗin magani, ya faɗa na ya faɗa can. Allah da ya taimaka ya samu ibiya. Allah ya taimake shi sai ya samu aiki. To yanzu ya tafi samina na kwana 3 zai yi, jiya ya tafi, kai kuma sai ga ka yau.
Iko Allah.
To amma na san duk abin da ake ciki zai yi waya ko don ya ji lafiya ta ma. To in ko ya ji ka zo, to na san ba zai zauna ba, zai taho.
Haka ne. To abin da nake so da ke, ko da yayi waya kada a gaya mashi cewa na zo. A ƙyale shi sai mina sai gama sai mina sa kaf kafin wani abu. Kada a gaya mashi cewa na zo. Domin al'adar ma'aikaci inda duk ya je samu kansa ya yi semina ta sa, to in aka tura shi inda zai aiki sai an ba shi akalla sati 1 ko 2 don ya dawo garin sai zo ya shirya kafin ya tafi wajen aikin shi.
Eh.
To lokacin in ya so in ya san da ba wani matsala. A ƙyale shi kada a gaya mashi. Iko Allah. To ba komai, Allah ya ƙara lafiya. Allah ya ƙara lafiya. Kuma alhamdulillah, dama haka sha'anin rayuwa yake. Saboda haka ke abin da ke ganin ya kamata ki yi, ki ci gaba da yin haƙuri. Tun da ke ai baki taɓa jin an ce mutum gaske shi ta ƙare ba, sai dai ƙarya. Shi kuma mai haƙuri, shi ma haƙurin nashi ba ƙarya yake ba, don ko wani abu aka mai yayi fushi to a iya baki ne kawai. Saboda haka ki ci gaba da yin haƙuri. Ba ku insha Allah. Allah ya rufa asiri. Shi kuma Allah ya ba shi sa'a.
Hello?
Hello.
Alhaji Guduma.
Na. Ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Ina gajiya.
Ba gajiya, ya business?
Lafiya lau wallahi.
Ba gajiya.
Sai dai zan gaya miki wata magana ba ki ji daɗi ba.
Me ya faru?
Wallahi kuɗin nan ne gaba ɗaya ni dai kan ban dai san abin da ya faru ba, gaba ɗaya dai babu su.
Kuɗi na?
Wallahi.
Wani irin banki ne wannan ita wuta?
Wallahi tallahi ƙona yayi.
Ƙarya ne wallahi. To kuma shikenan sai asara ta haune?
To ya za a yi?
A baka isa ba wallahi. Wallahi kotu ta raba ni da kai Alhaji Guduma. Wallahi Guduma kotu ta raba ni da kai. Guduma! Guduma! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Guduma ya cuce ni. Ayyo Allah, na shiga uku. Yanzu babu kuɗi na ba dukiyata. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya tsine wa Guduma. Allah ya tsine wa Guduma albarka.
Sannu Alhaji. Sannu Ahmed, ka shigo? Karatu kake, Alhaji?
Eh, na da nake ɗan duba masu yin
A kai, ka bar mishi ruwan shi isha. Ya mutum zai sha ruwa ka cika da masa mana. Ka ba shi isha. Ya sa ka ƙwace mai ruwa. Alhaji, sha ruwanka.
Da Allah tsaya, da Allah. Kai Ahmad, me ya faru?
Me ko yake faruwa? Me ko yake faruwa? Hauka mana, haukanka ne tashi? Wannan baka da hankali ne? Mahaifinka zai sha ruwa? Zai sha ruwa ka hana shi?
Ni yanzu ki tsaya baki nake tambaya mata kullum. Kai, me ya faru da ruwan nan?
To in ruwa zai sha Alhaji zai ebo na shi ba. Na kai ka ebo ruwanka ko?
Eh.
To.
Kai Ahmad, me ya faru da ruwan nan?
Ba yi hankali ko wannan yaron. Kai!
Mama ce ta zuba wani abu.
Ta zo.
Me aka yi? Ka bar shi isha na ce. Ka bar shi isha ruwansa.
Ke, me kika zuba a ciki?
Ni ba ni ce? Ni ce?
Shi nake tambaya, me kika zuba a ciki?
Ni ka ce? Me aka yi? Kai, ya za ka sha kai kuma? Ah! Na ka ne shi yabo ruwansa ba ni ka sha ba ne.
To kina ɗan nake sha ruwan. Ni kuma to sai turo mai ciki a cewa in sha in sha.
A kai ka yabo abin ka ko?
Shi nake tambaya.
Ka ce ka yabo ruwanka kai ma mana.
Shi ke da sha ba mana ke da sha.
Ba ka da hankali ka sha ruwan Alhaji? Ruwan Alhaji ne fa.
Kai, me ta zuba a ciki?
Ban san ko me ba, ni dai na ga tana zuba abu.
Ni maman ka za ka yi wa sharri ni? Ni za ka yi wa sharri? Me na zuba Ahmed? Na san ka fa Ahmed, na ƙauna ka fa. La ilaha illallah. Kin ji ko Hajiya?
Sallallahu na koji. Allah na gode maka. Sharrin nan ni aka yi wa. Na yi kuma addu'a na gaya wa Allah. Allah ka bayyana mai gaskiya. Yau Allah ya bayyana mai gaskiya.
Alhaji, a kai shi asibiti ta uwaye ga moya Alhaji. Amma ka haifi da yi maka sharri Ahmed. Kalle ni, ni ce mahaifiyar ka fa Ahmed.